Zo yanzu sai ka tara ga musulmi yana sai da kaya amma yana ha'inci, ga kirista yana sai da kaya masu kyau, masu quality, masu arha, a gurin wa za ka siya? Akwai addinin da ya ce sai ka siya a wajen musulmi da yake mara kyau mai ha'inci? Saboda kawai yana yin sallah sai ha'ince ka. To bari ku gane ma, ba a gwada mutum da sallarsa a harkar mulki da kuɗi. Sayyidina Umar ya ce wani, je ka nemo min wanda zan bashi mukami. So ne ya zo masallaci ya tsaya ga wake ga kowa zuwa, waye raka'a ɗaya ba ta kubce shi, kullum yana sahun gaba yana sallah. Sai kai sunansa wajen Umar, yace na samu wani mutum. Yace da me ka gwada shi? Yace da sallah. Ce sallah? Ai sallah Allah yake wa. Allah ya shaida ko ya karɓa ko bai karɓa ba, tsakaninsa da Allah ne. Bari ka ga yadda ake auna mutum. Ka ba shi kuɗi kun rabu lafiya, ka yi surukuta da shi kun rabu lafiya, ko ka aura ko ka aura maka ga sirikin arziki ne, kun yi tafiya da shi ka ga halinsa, domin tafiya ke bayyana hakikanin halin mutum. Sai ce ba ko ɗaya. Ce to kawai ka gan shi yana haka, yana haka, yana haka, yana haka. Ya ce to mai kamar da shi masallaci, ci gaba da yin haka haka, ba irinsa muke so a nan ba. Sayyidina Umar ya ce sai kuɗi ya shiga hannun mutum an rabu lafiya. Wani yana sahun gaba, amma wallahi malam ya ga kuɗi sai koma sahun baya. Dama kuɗin ne kashi sahun gaba. Ita wannan tsakaninsa ne da Allah, in yayi mai kyau Allah ya karɓa, amma mu'amala sai wanda ya iya ta.